Sashen Hausa na Muryar Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an waye gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
Sojojin Isra'ila sun kai samami asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraban nan, inda suke neman mayaƙan Hamas. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da shirin hana tsaida harkokin wani ɓangare na gwamnatin Amurka a ranar Asabar mai zuwa. Sannan wani babban jami'in tarayyar Turai ya ce ba za a iya cika alkawarin harsasan manyan bindigogin artillery da aka yi wa Ukraine ba.
To, kanan labaran kenan. Cikin shirin za a yi cewa ƙarancin ruwan sama da rashin takin zamani ya haifar da raguwar masu noma gonakinsa a arewa maso tsakiyar Najeriya.
Manomi dai ba abin da ya wuce ce maka taki da kuma magani wanda zai saya ya gyara wannan gona. Kuma a kasa gabaki gwamnati tana so ta ga ta bunkasa, ta cire yunwa a kasanmu, to ina gani ta kawo hankalinta akan taki.
Haka kuma za a ji cewa masu larurar rashin gani sun kira gwamnatin Najeriya ta dama da su.
Amma ni abin da nake kira da gwamnati din ya dan duba ya wayanda suke bukatan aiki ba su, wanda suke so su koyi aikin hannu a koyar da su, a ɗauke su aiki. In aka yi haka, ai bara ma dama kaskanci ne.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin rahotannin da muke tafa da su, sannan kuma muna tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya wanda Murtala Faruk Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Sojojin Isra'ila sun kai samami asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraban nan agogon yankin, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun baiwa jami'an ma'aikatar lafiyar gargaɗin mintuna kaɗan. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar ta ce, bisa ga bayanan sirri da kuma buƙatar aiki, dakarun IDF na gudanar da wani shiri na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas su miƙa wuya. Rundunar ta IDF ta ce dakarunta sun haɗa da tawagar ma'aikatan lafiya da masu magana da harshen Larabci waɗanda suka samu horo na musamman don shiryawa ga irin wannan yanayi da ake ciki da nufin kada a cutar da fararen hula. Babban daraktan ma'aikatan lafiyar Gaza, Dr. Munir Albrush, ya shaidawa gidan talabijin na Al Jazeera cewa dakarun Isra'ila sun kai samami a ɓangaren yammacin ginin asibitin. Tun da farko Amurka ta goyi bayan ikirarin Isra'ila cewa Hamas na amfani da asibitoci a matsayin mafaka ga mayakanta. Isra'ila ta ce musamman Shifa akwai cibiyar bayar da umarni a ƙarƙashinta. Wani abu da Hamas ta sake musantawa. Majalisar Wakilan Amurka ta kaɗa ƙuri'a jiya Talata, 336 masu goyon baya da 95 akasin haka, don amincewa da shirin hana tsaye da harkokin wani ɓangare na gwamnatin Amurka a ranar Asabar mai zuwa. Amma a lokaci guda ta kawar da muhawara mai zafi da ake tafkawa kan kashe kuɗaɗe har zuwa farkon shekarar 2024. Kuɗaɗen hukumomin gwamnati gaba ɗaya za su ƙare ne a tsakiyar daren ranar Juma'a mai zuwa, lamarin da ya tilasta majalisa da fadar White House cimma yarjejeniya ta gajeren lokaci don ci gaba da tafiyar da harkokin gwamnati. Majalisar ta amince da kudirin da sabon kakaki Mike Johnson ya gabatar, shugaban 'yan Republican masu rinjaye kaɗan a zauren majalisar, na tsawaita kuɗaɗe ga wasu hukumomin gwamnati har zuwa tsakiyar watan Janairu da sauran hukumomi har zuwa farkon watan Fabrairu. Yayin amincewa da kudirinsa, Johnson ya samu ƙuri'u da yawa daga 'yan Democrat 209 fiye da 'yan Republican masu ƙuri'u 127. Masu adawa da ƙudurin su ne 'yan Republican 93 da 'yan Democrat 2. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta rasa abin da ta faɗa na burinta a baya na samarwa da Ukraine harsasan manyan bindigogin artillery da makamai masu linzami miliyan 1 nan da watan Maris na baɗi. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ne ya bayyana haka a ranar Talata, gabanin taron ministocin tsaro na Tarayyar Turai a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium. Kalaman Pistorius dai su ne na farko da wani babban jami'in Tarayyar Turai ya amince da cewa ba za a cimma burin ba, ko da yake da yawa sun nuna shakku a cikin sirri tsawon watanni.
An dai yi alkawarin ne a cikin watan Maris ɗin da ya wuce a matsayin martani ga buƙatar da Ukraine ta yi na samun harsasan manyan bindigogin artillery yayin da yakinta da dakarun mamaya na Rasha ya gaza yin gaba. Alkawarin dai wani ɓangare ne na wani shiri mai kashi uku na bunƙasa jigilar harsasai zuwa Ukraine, inda ɓangare na farko ya buƙaci ƙasashe mambobin EU da su ba da gudunmuwarsu daga ma'ajiyarsu ta makamai.
To ina jima kaɗan Hafiz zai sake da labarai. Kafin nan, a birnin Jos da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, ƙarancin ruwan sama da rashin takin zamani ya haifar da raguwar masu noma gonakinsu. Wakilin Ilyasu Kasimu ya zanta da wasu manoma da ko dai suka yi watsi da gonakin nasu ko kuma suka rage yawan amfanin da suke shukawa duk shekara saboda ƙalubalen da suke fuskanta.
Kowace shekara Malam Wais kan girbi amfani mai yawa a wannan gona tasa da ke unguwar Seminari Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Sai dai bana amfanin ba kamar yadda aka saba ba, dalilin ƙarancin ruwan sama.
Kaga kamar yanzu kamar masarar nan da na shuka da sauransu, wanda cikin ikon Ubangiji an samu ruwan daga farko, to sai ya zo ya ɗan tsaya. To bayan ya tsaya kuma, to kasan za a samu bushewar wasu abubuwan, wannan ƙwarin da suka zo, ni kaina ban yi zaton ma Allah zai kaddara har ta zo ta fidda kai ta yi ba.
Ita ma Malama Na'omi da ke yankin Mr. Ali a ƙaramar hukumar Basa, kukan nata kan ƙarancin ruwan ne, wanda shi ya haifar da ƙwari a tata gonar.
Farkon damuna mun sha wahala. Farkon damuna ayi noma, mun yi shuki, shuki ya dinga mutuwa domin akwai waɗansu kwarin da suna kasa, su ne sun dinga kashe mana amfani. Na yi shuki ya kai kusan sau uku. Ruwa bai isa wurin inda shi yasa susan sun samu zarafin da sun dinga cin amfani. Amma da ruwa tun farko ya zo da ƙarfi, da ba su ci amfanin ya suna mutuwa ba.
Shi ma Malam John Kasuwa, wanda shine sarkin noman wannan yanki, ƙarancin ruwan saman ya shafi nasa amfanin.
A ƙarshe ne can wajen watan 9 zuwa 10 shine ruwan ya dan ba da dan zurfi kaɗan, ya dan ba da dan iska. Amma shinkafa ne a ƙarshe daidai lokacin da ya ɗau goyo, ya ɗau ciki yana neman ruwan, to lokacin ne sai ruwa ya dan samu damuwa, shinkafa ya dan samu damuwa kaɗan.
Baya ga ƙarancin ruwan sama, akwai matsalar ƙarancin kayan aiki, musamman takin zamani, wanda ya daɗe yana ciwo manoman Najeriya tuwo a ƙwarya.
Kukanmu shine taki, taki, kawai ka ga yanayin masarar bai yi da kyau ba saboda rashin taki. Kukanmu kenan, muna gama gwamnati su taimaka da taki, ba ma ganin takin ma. Shekarun baya da sukan kawo a kurarren lokaci, kuma sukan kawo ma yana shiga hannayen wanda bai kamata ba, wanda ma ba sa noma ma su ne suna samun taki. Sai ka gan shi a kasuwa ana sayarwa. To mu ba ma gani, su saya ma, ko za su kawo mana ba wai kyauta ma, a farashi na wanda za mu yi mu saya a saukin farashi da za mu gode. Amma ka ga taki wajen 30,000 da wani abu a kasuwa.
Manomi dai ba abin da ya wuce ce maka taki da kuma magani wanda zai saya ya gyara wannan gona. Kuma a kasa gabaki gwamnati tana so ta ga ta bunkasa, ta cire yunwa a kasanmu na Najeriya da kuma Afirka gabaki ɗaya, to ina gani ta kawo hankalinta akan taki.
A cewar ƙungiyar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Food and Agricultural Organization FAO, sama da mutane miliyan 26 ne za su fuskanci matsalar yunwa matsananciya a Najeriya, musamman a wasu sassan arewacin ƙasar inda ayyukan ta'addanci ya hana mutane yin noma.
Har yanzu akwai damuwan yunwa kasa sosai, wanda sai gwamnati ta tsaya sosai. Kuma in tana so ta tsaya ta ga cewa an rage wannan talaucin yunwa din, to ta mai da hankalinta akan noman rani.
Najeriya dai ba ta ƙarancin masana masu bayar da shawarwari. Sai dai a ce akwai ƙarancin zimmar aiwatar da shawarwarin. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu.
To a gaida Ilyas Kasimu. Har yanzu dai kuna tare sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hafiz ya da kashi na biyu na labaran duniya.
Rundunar sojojin Mali ta faɗa a jiya Talata cewa sun sake kwato garin Kidal da ke arewacin ƙasar daga hannun 'yan tawaye, bayan wani samame da ya sanadin mutuwar mahara da dama. Masu sa ido masu zaman kansu ba su iya tabbatar da rahoton kame garin ba, wanda zai zama alama ce ta nasara ga sojojin Mali, yayin da kusan ba sa nan a birnin, inda 'yan kabila Abzinawa ke iko da galibin yankin arewacin ƙasar. Shugaban mulkin sojan Mali, Shugaba Assimi Goita, ya faɗa a shafin X cewa a yau sojojinmu da jami'an tsaronmu sun ƙwace garin Kidal, aikinmu bai kammala ba. Na tuna ya ƙunshi farfaɗo da kuma tabbatar da martabar yankin ba tare da wariya ba, bisa ga ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin Mali sun ce sun yi kira da a samar da zaman lafiya a garin mai kusan mutane 25,000, tare da gaya mazauna garin da su yi biyayya ga sojoji. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ba ta da niyyar sassauta takunkumi ko daidaita dangantaka da mahukuntan ƙungiyar Taliban a Afghanistan har sai gwamnatin Islaman ta inganta yanayin haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya shaida wa VOA cewa Amurka na nan a kan matsayarta da ta ɗauka cewa ba a samu wani muhimmin ci gaba na daidaita al'amura ba har sai an samu kare haƙƙin dukkan 'yan Afghanistan. Kalaman ma'aikatar sun biyo bayan fitar da wani sabon kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ba da shawarar yin taka tsantsan na daidaitawa da kuma ƙara hudar ƙasa da ƙasa da hukumomin Afghanistan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To idan muka leƙa Arewa maso gabashin Najeriya kuwa, yankin da ya sha fama tashin hankali daga ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram, wanda ya mayar da hannu agogo baya ga harkokin ilimi. To sai dai wani bawan Allah da ke da lalurar rashin gani na iya ƙoƙarinsa wajen farfaɗo da wannan fanni. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Haruna Dauda Biu ya haɗo mana.
Yayin da yayan ƙungiyar Boko Haram suke ƙoƙarin kasa harkokin ilimi a garin Maiduguri da ke jihar Borno da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya da hanyar dakatar da karatun zamani a tsakanin jama'a, wani da Allah ya jarabta da rashin gani da kuma yanzu haka ke koyar da masu idanu ya ce a shirye yake ya bunƙasa harkar ilimin zamani a tarayyar Najeriya. Wannan makaho da ya ce su dai ba su da irin barace-barace da mutane ke yi ba, don haka suka ba da ƙarfi a wajen neman ilimin zamani da kuma yanzu haka suka kasance da daman gaske. Malam Muhammad Mustapha shine shugaban ƙungiyar makafi na jihar Borno da kuma ke koyar da masu idanu da wanda Allah ya jarabta da ciwon makantan, wanda ya suma da bayyana bukatunsu daban-daban kamar haka.
Bukatunmu daga zuwa ga gwamnatin tarayya, tunda aka yi wannan gwamnatin da ake na APC suna damawa da nakasassu, amma na jihar Borno musamman ɓangaren makafi da suke nake wakilta, mu ba ma samu ko aiki daga commission nasu din da aka kirkiro na makafi, hukuma ta nakasassu, da kuma irin yan siyasa abun gurabun siyasa na ya kamata ana damawa da nakasassun duka, kamar yadda aka ce a ɗau kashi 5 daga cikin kowane abin da za a yi. Shi shugaban ƙasa tsoho mai girma Muhammadu Buhari ya sa hannu, mu muna buƙata a implementing na su a jiha da kuma sauran a ƙasa. Kuma ana yi ana dinga duba a yi inclusion a cikin nakasassu ma, a yi duba makafo, gurgu, kurma da sauran nakasassun duka, ana dinga ɗauka ko ɗaɗɗaya ne, to ana dinga damawa da su kowane jiha, haka muke buƙata.
Ya kake ganin dangane da haramta wannan bara?
To dama ni a matsayin na makaho kuma ina jagoranta makafi, a cikin ka'idodin kungiyarmu na aims and objectives na association namu an ce ya za mu yake barace-barace a cikin mambobinmu. To idan gwamnatin Borno ta zo ta ce ba ta son bara, mu makafi, ƙungiyar makafi take taimaka ma don mu samu mambobinmu su daina barace-barace. Amma ni abin da nake kira da gwamnati din ya dan duba ya wayanda suke bukatan aiki ba su, wanda suke son su koyi aikin hannu a koyar da su, a ɗauke su aiki. In aka yi haka ai bara ma dama kaskanci ne. Kuma yanzu da aka yi Boko Haram ɗin ma jihar Borno, gaskiya masu lafiya su suke yin baran, ba ma na kasassu ba ne. Amma babban abin da nake kira da gwamnati da nake roko shi Professor Babagana Umara Zulum, wanda yake ya kowa da kowa, nake so yayi wa kungiyan nakasassun duka jihar Borno, at least a samu mutum ɗaya da zai wakilce mu a cikin gwamnatinsa. Shine wani lokaci abubuwan mu yake dan tafiya da matsala, kamar yadda United.
Nation tana cewa wai "Nothing about us without us."
Na san akwai wasu daga cikin ku wanda suke karatu. Kai ma ka samu kai wannan karatu?
Eh, na yi karatu gaskiya, na yi karatu har na yi digiri, yanzu haka ina masters.
Yau kamar an ce kai kana aikin ma koyarwa ko?
Eh, ni ina aikin koyarwa a College of Business and Management Studies, Konduga.
Ma makafi kake koyarwa ko masu ido?
To, duka ba wanda ban shiga class na in ta kama, duka nakan shiga class makafi, nakan shiga class na kowa da kowa, wanda akwai makafi akwai masu ido, ba wanda ba sa da ban shiga a cikin makarantar.
A shekara nawa kana koyarwa?
Yanzu ina shekara 6 ina koyarwa zuwa na 7.
Haka zalika Malam Umar Muhammad, ɗaya daga cikin tsofaffin shugabanni a jihar Borno, da ya kira gwamnati da samun masa irin sandan da suke tafiya da shi, don a cewarsa wannan sanda ita ce idanunsu da ko ba ɗan jagora sai za su dinga taimaka musu da duk inda za su je.
Saboda wannan sanda iya nuna alama na musamman wanda idan ka zo titi, in kai da ya kamata in kai haka ma titi, to idan kai haka ma titi, ya kamata kowane mashin ko moto ya san da cewa wannan abu kana so ne ka yi tsallake kwalta.
Wasu mutane da Allah ya jarabta da rashin gani kenan a jihar Borno, da kuma wasu daga cikinsu suka samu damar aikin koyarwa da ma sana'o'i daban-daban a tarayyar Najeriya. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To a gaida Haruna Dauda Biu, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60. Sai kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu dai a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. Takaddamar siyasar rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinu aba ce mai daɗaɗɗen tarihi. To ko menene musabbabin wannan zaman doya da manja tsakanin su?
Kana magana ne akan wata ƙasa wacce ba ta kan mizani na shari'a ko na adalci a cikin mizanin siyasar duniya, da kuma wasu waɗanda su kuma kwata-kwata ba su da gata.
Jama'a, Assalamu alaikum. A ranar Asabar mayaƙan Hamas na Falasɗinu suka kai wani gagarumi kuma mummunan hari a cikin yankin ƙasar Isra'ila. Harin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin shekaru kusan 100 na takaddamar Isra'ila da Falasɗinu. Wannan al'amari dai ya tada hankalin duniya baki ɗaya. Irin yadda mayaƙan na Hamas suka kutsa kan iyaka suka shiga ƙasar ta Isra'ila a wurare daban-daban. Suka shammaci ƙasar ta Isra'ila ba shiri, duk wani ɗimbin tsatsauran tsaro da ƙasar take da shi. Gwamnatin Isra'ila dai ta ba da sanarwar cewa harin ya yi sanadiyar mutuwar Isra'ilawa sama da 1,000. Yayin da rahotanni kuma suka bayyana cewa mayaƙan na Hamas sun kama wasu 'yan ƙasar ta Isra'ila kusan 150. To sai dai tun daga washe garin ranar kai harin, Isra'ila ta soma mai da kakkausan martani ta hanyar kai hare-hare ba kakkautawa a Gaza, lamarin da ke ci gaba da kashe ɗaruruwan Falasɗinawa. A wata tattaunawa da abokin aikinmu Haruna Shehu Maraban Jos, masani kuma mai bincike kan lamuran siyasar Gabas ta Tsakiya Muhammad Kaddam Sadiq da ke zaune a Dubai, ya yi fashin baki kan tarihi da yanayin wannan takaddama, inda ya soma da shi kansa harin na Hamas na baya-bayan nan.
To abu ne dai akwai tsohon dalili akwai kuma sabo, amma tsohon shi ya haifi sabon. A tsoho dai shi ne wanda shekararsa wajen kusan 75 yanzu na mamayar da Yahudawa suka yi wa yankin Falasɗinawa kuma suka ƙirƙiro ƙasarsu a wajen duniya kuma ta goya musu baya, shine har yanzu ake gwagwarmaya kai. Wannan shine saboda haka Falasɗinawa kullum fatansu shine su kori wannan 'yan kamaguri zauna da 'yan mamaya su dawo da ƙasarsu. Wannan shine babba. A shi kuma ƙaramin wanda shi ma ƙarƙashin babban yake shine a wani kamar takun saka da aka samu kwanan nan da hukumomi ko kuma jami'an tsaron Isra'ila da suka je suka yi kutse a masallacin Al-Qudus, masallacin Al-Aqsa na musulmi, wanda dama dai suna yi daga lokaci zuwa lokaci, to amma wannan shi ma ya jawo hankali kuma ya jawo Allah wadarai.
Kuma an yi zaman ɗarɗar da dai sauransu. To a kan wannan ne su ƙungiyar Hamas yanzu a matsayin ramuwa ne ga wannan takamaiman abin da ya faru suka yi ga ita Isra'ila da wannan matakin da suka ɗauka.
Wasu masu sharhi suna tunani a wannan sabon rikici kila bai rasa nasaba da yadda musamman ƙasashen Laraba, kwanan nan Saudiya, suke ƙoƙarin daidaita dangantaka ko zumunci da ƙasar Isra'ila. Da za ka a game da wannan?
Eh, akwai wannan fassare-fassaren cewa wannan kamar wani ƙoƙari ne na yin zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin cewa zai faru tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Musamman aka yi la'akari da su mayaƙan na Hamas da su da 'yan uwansu na Islamic Jihad, an kalle su ne ta fuskar cewa kamar suna karɓar umarni ne daga ƙasar Iran, wadda ita kuma bayanai sun nuna cewa ba ta goyon bayan wannan kamar ka ce ƙoƙarin abin da ake tunanin za a samu na shiri tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Isra'ila. Saboda haka a irin fassarar wasu daga cikin masu ganin fassara abubuwan siyasar duniya na yau da kullum suke ganin cewa kamar wani abu ne wanda ita Iran ɗin ta kamar a ce bawa su Hamas kamar irin kamar umarni za a ce ne ko wani abu mai kama da haka na ɗaukan wannan matakin, domin ɗaukan wannan matakin tabbas zai iya kai Isra'ila ta yi abin da za ta yi, wanda haka kuma tabbas zai iya zagon ƙasa ga wannan shirin da ake tunanin yi, musamman aka yi la'akari da cewa ita Saudi Arabia sharaɗin da ta sa na cewa a samu wannan yarjejeniyar da Isra'ila shine a samu wani tsari tabbatacce wanda zai tabbatar da cewa alkawarin da aka yi na samar da ƙasar Falastinu mai cikakken 'yanci a kusa da ƙasar Isra'ila ya tabbata. To ana magana ne akan me zai tabbatar da wannan abin zai iya yiwuwa. To a kansa ake a yanzu, musamman aka yi la'akari da cewa wannan alkawarurrukan an yi su shekara gomomi da suka wuce, amma babu wanda ya ci nasara.
Ka yi maganar alkawura da aka yi shekaru aru-aru, amma har yanzu an kasa wato cin musu. Me yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan rikici ne?
Zai wuya gaskiya, saboda me? Kana magana ne akan wata ƙasa wacce ba ta kan mizani na shari'a ko na adalci a cikin mizanin siyasar duniya, da kuma wasu waɗanda su kuma kwata-kwata ba su da gata. Kana magana da Isra'ila wacce wata ƙasa ce wacce take da goyon bayan ɗaukacin manyan ƙasashen duniya. Wayannan ƙasashen duniya kuma duk da irin bambanci na siyasa da ke tsakaninsu sun haɗu a kan goyon bayan ƙasar Isra'ila, sai dai wata ƙasar kawai tafi wata ƙasar zakewa. To wannan ƙasashen suna ganin cewa yau kusan shekara 80 ɗin nan Isra'ila tana yin rashin kulawa ko kuma in ce karya duk wasu ƙudurori na Majalisar Ɗinkin Duniya da Kwamitin Sulhu da sauransu wanda za su iya kai ga samar da ƙasar Falasɗinu a kusa da su. Duk da cewa fa Falasɗina wannan yarda da suka yi cewa a samar musu da ƙasa kusa da Isra'ila, sun sako daga kan bukatunsu kusan kashi 80 cikin 100. Domin bukatunsu na farko shine a share ƙasar Isra'ila ta ba su ƙasarsu ga baki ɗaya. Wannan shine tunaninsu na farko. A kansa aka yi yaƙoƙi har zuwa 1967. Daga baya ne kuma da matsi ya yi matsi suka yadda akan cewa to ƙasashen duniya suka yi musu alkawarin cewa idan kun yadda da ƙasar Isra'ila, to mu kuma ƙasashen duniya za mu tsaya mu ga cewa an samu muku da ƙasar ku mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila. Wanda tun farkon 1990 aka yi wannan yarjejeniya a Oslo, ƙarƙashinta aka yi abubuwa da dama da sunan cewa zai kai ga samar da ƙasar Falastinu. Duk da cewa sun yarda da kashi 20 ne kawai cikin 100 fa, amma shi ne a kashi 20 da wani abu cikin 100 ɗin har yanzu shi ne ya gagara yau kusan sama da shekara kusan shekara 30 kenan tun da aka yi yarjejeniyar Oslo, sama da shekara 30 kuma a matsayin wai ana so a kai ga wannan burin ne. Wannan rashin adalcin da rashin kulawa ƙasashen duniya da kuma ci gaba da Isra'ila take yi na yi wa abin zagon ƙasa shi ne yake haifar da irin wannan tunanin na samarin Falasɗinawa, saboda duk sanda mutum ya rasa fata na alkhairi, to zuciyarsa za ta iya haifar masa da tunanin komai.
To akan wannan iya wannan tunanin fa a kansa wai shine ya gagara a samar da ƙasar Falastinu mai cikakken iko a kusa da ƙasar Isra'ila.
To ya kake ganin abin nan gaba? Kana gani abu ne da za a iya kawo ƙarshen shi ko haka za a ci gaba da zama?
Zai yi wuya Isra'ila gaskiya ta yadda a haka, musamman aka yi la'akari da manyan 'yan siyasa irin su Benjamin Netanyahu da suke ƙara samun karɓuwa a siyasar ƙasar Isra'ila da makamantansu. Domin waɗannan irin 'yan siyasar su asali ma ba su yadda da wannan yarjejeniyoyin ba gaba ɗaya, har sa musu hannun da aka yi ba su yadda da su ba a zahiri. Saboda haka su abin da suke magana suke so shine abu ya ci gaba da zama a haka a yanda ake ɗinnan, abin da ake ta sai cisko ya tabbata a haka dindindin. To mutukar kuma wannan abin ya tabbata haka dindindin, zai ci gaba da haifar da irin waɗannan karan daga lokaci zuwa lokaci, kuma zai ci gaba da haifar da a samar da wasu ƙasashe wanda suke amfani da halin rudanin da ake ciki a wannan ɓangaren wajen cimma su kuma manufofinsu na siyasar duniya da kuma ƙarfi na yankin Gabas ta Tsakiya da suke fafutuka a kansa a tsakanin ƙasashe da makamantansu. A ganin hangen cewa ko kuma fatan canja wannan abin ko kuma kawo ƙarshensa abu ne mai matuƙar wahala aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu. Babu wata ƙasa a manyan ƙasashen duniya wacce take a gaske tana da manufar cewa eh lalle a zo a yi wannan abin. Domin da a ce ƙasashen kawai na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya su kaɗai da gaske za su tsaya tsayin daka akan abin nan ya yiwu, babu abin da ya fi shi sauƙi.
Saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya, sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku karashin wannan tattaunawar. Godiya ga abokin aiki Haruna Shehu Maraban Jos, sai Dadi Balawe da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyinna ke muku sallama daga Washington DC.
To a gaida ɗan mutan Sanyin na, yanzu kuma lokacin da Hafiz zai kama da shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
Sojojin Isra'ila sun kai samami asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraban nan agogon yankin, da suke neman mayaƙan Hamas bayan sun baiwa jami'an ma'aikatar lafiyar gargaɗin mintuna kaɗan. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar ta ce, bisa ga bayanan sirri da kuma buƙatar aiki, dakarun IDF na gudanar da wani shiri na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana a asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas su miƙa wuya. Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'a jiya Talata 336 masu goyon baya da 95 akasin haka don amincewa da shirin hana tsaye da harkokin wani ɓangare na gwamnatin Amurka a ranar Asabar mai zuwa. Amma a lokaci guda ta kawar da muhawara mai zafi da ake tafkawa kan kashe kuɗaɗe har zuwa farkon shekarar 2024. Kuɗaɗen hukumomin gwamnati gaba ɗaya za su ƙare ne a tsakiyar daren ranar Juma'a mai zuwa, lamarin da ya tilasta wa majalisar da fadar White House cimma yarjejeniya ta gajeren lokaci don ci gaba da tafiyar da harkokin gwamnati. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta rasa abin da ta faɗa na burinta a baya na samarwa da Ukraine harsasan manyan bindigogin artillery da makamai masu linzami miliyan 1 nan da watan Maris na baɗi. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ne ya bayyana haka a ranar Talata, gabanin taron ministocin tsaro na Tarayyar Turai a Brussels, babban birnin ƙasar Belgium. Rundunar sojojin Mali ta faɗa a jiya Talata cewa sun sake kwato garin Kidal da ke arewacin ƙasar daga hannun 'yan tawaye bayan wani samame da ya sanadin mutuwar mahara da dama. Masu sa ido masu zaman kansu ba su iya tabbatar da rahoton kame garin ba, wanda zai zama alama ce ta nasara ga sojojin Mali, yayin da kusan ba sa nan a birnin, inda 'yan kabila Abzinawa ke iko da galibin yankin arewacin ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ba ta da niyyar sassauta takunkumi ko daidaita dangantaka da mahukuntan ƙungiyar Taliban.
To madalla, masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirinmu na yanzu. Sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu sake dawowa da wani sabon shirin. Domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu, sai a ziyarci shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya bada umarni Sai kuma injiniyan mu na yau Charleston. Ni Sarfilu Hashim Gumel da shirya na kuma gabatar nake cewa sai an jima kaɗan da hantsi. Salamu alaikum.